Dangane da bayani da malam ya yi da kuma kalmar da ya yi jiya cewa Imamu Malik ya ce ya fi da ka ce Abu Dauda ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutane da dama ba su fahimci falsafar da ke cikin maganar ba. Ga littafin yanzu muna karantawa. Wannan shine Muwaɗɗa wa ake cewa ma?
Malik.
Malik. Tun farko ma kawai Muwaɗɗa Malik, da ka ce Muwaɗɗa, in kai shiru ma za a ce Muwaɗɗa Malik kawai. Haka ne ko? Duk duniya ba isnadin da ya kai ali, ya kai tsayi, ya kai girma da daraja irin isnadin da ke cikin wannan littafin. Shi ake kira, Malaman hadisi suke kiran shi silsilatul Zahabiyya.
Silsilatul zahabiyya. zahabiyya.
Domin shi mutum biyu ne kawai tsakanin shi da ma'aiki sallallahu Imam Malik, Nafi'u, Abdullahi bin Umar.
alaihi wasallam. Umar.
Ken Nafi'u da Abdullahi bin Umar su kaɗai ne tsakanin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Dawud mutum nawa ne tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? So kenan kaga a wannan zamanin idan Imam Malik ya ce kaza kuma ya haɗa da wani abu wanda shi Abu Dawud bai same shi ba, shine manzon Allah ya rayu a Madina, Abdullahi bin Umar ya rayu a Madina, Nafi'u maula Abdullahi bin Umar ya rayu a Madina, kuma Imam Malik ya rayu a Madina, ya rayu da wannan. So ya tashi ya ga me ake yi. Saboda haka in rikici ya same ni da ni da ɗan Shi'a misali akan wanke ƙafa a alwala, a wanke ƙafa a alwala, shi sai ya ce min shafa zai yi, ba zai wanke ƙafa ba, saboda ya tabbata a cikin ƙira'a wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Ana ruwaya ingantacciya ce. Sannan sai ni na ce a'a, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ne, domin adafi ne akan faghsilu wujuhakum. Sai muka samu rikici. To kaga wannan nassi ne ya zo, mun samu rikici akan shi. Me za mu koma don mu warware? Mu ce mu koma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shafa yayi ko wanke kafarsa yayi? So Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shafan ba, amma wajen shafa daban sai aka kawo babin kuma Sayyidina Ali ne ya rawaito shi na shafan huffi. To me yasa bai ce a shafa ba sai kawo na shafan huffi? To kaga ashe a koma ga asalin aikin da aka tashi a ga sahabbai suna yi. Yanzu muna sallah, waɗansu suna yin haka. In za su da haka suke sujada su. Ko ku san su ba?
A miƙe.
To sai mu koma mu ce to shikenan, tunda mun karanta a nan ba mu fahimta ba, mu koma mu ga yaya sahabbai su suka yi sujada su. An gani tun daga manzon Allah sallama har zuwa sahabban, har zuwa tabi'a, har zuwa ga yadda muka gani. To ya kai kuma yau zaka zo ka miƙe mana ka kwanta ka ce haka ake sujada?
O ya ga hadith man lam yuqawwim.
So ƙarin da nake so in yi ba yana nufin maganar Imam Malik ta fi maganar manzon Allah ba ne. Gashi ya nanata yanzu a bayanin shi. Amma wajen fahimta dole ne, kuma dole ko mun ki ko mun so sai mun koma ga karantar da mutane ƙananan littattafan nan wallahi, tun daga kan Ahalari. Ahalari kar mu raina. Yanzu yana ce mana in mun shiga jeji mu ɗauki Risala, ya fi mana komai. Ai ma malam ba da dama. Ai ka ɗauki Ahalari malam ka shiga da ita jejin nan ka fito, sai ka samu mutane sun zama malamai.
Wallahi.
Fiye da wannan. Gashi nan malam kuna gani kun mana interview. Ina ce an tambayi mutane da yawa a cikin abin da ya shafi Ahalari da Ƙawa'idi, ba su amsa ba. Abin da ya shafi Izziya an tambayi mutum bai amsa ba, amma ya ebi littafai haka. So dole ne sai mun dawo ƙa'idojin nan na ƙasa ƙasa.